Bismillahirrahmanirrahim a gidan marayu. Babi na 20. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda sai wani shan ƙamshi Dija ma take yi tana yatsa na fuska. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Hajiya, barka da tashi, kin ga na yi zuwan sassafe ko? Eh wallahi kin riga ni zuwa ne, amma ni kaina yau na yi niyyar shirya zuwa gidan naki. Muhimmiyar magana ta kawo ni, Hajiya. Wani mugun labari muka ji a bakin wannan jaririn yaron Kabiru. Har ya sa Dija ma kuka. Girgiza kai Hajiya babba ta yi haɗe da yin murmushi mai ciwo, ta cije bakinta, sannan ta fuskanci Hajiya Rahina. Wannan maganar ki ɗauke ta a ruwan kwando, domin har abada Kabiru ba zai auri shegiya mara iyaye ba. Cewa fa ya kai maganar gaban sarki. Hankalinmu ba ƙaramin tashi yayi ba, shi yasa na yanke shawarar zuwa gaban sarki in faɗa masa cin mutuncin da Kabiru ya zo har gida ya yi mana. Ƙuri da ido Bilkisu ta yi tana kallon bakin kowa a cikinsu. Karab suka ido huɗu da Dijama. Asala ta ce, "Ke uban wa kike kallo haka, munafuka? Tashi ki fita, waye ya baki izinin zama muna magana kina kallon bakinmu?" Haushi ya kama Bilkisu, amma haka nan ta durƙushe a gabanta tana faɗin, "Tuba nake yi, ranki ya daɗe. Wane ne ni da shiga hurumin iyayen gidana?" Harara Dija ma ta wurga mata ta nuna mata ƙofa, tashi ki fita. Sumi sumi Bilkisu ta miƙe ta fita ba don ranta ya so ba. Ajiyar zuciya Hajiya babba ta sauke. Dija ma, kada hankalinki ya tashi, domin ni na tabbatar mata azabar da ƙafafuwanta za ta bar gidan nan. Domin yanzu haka tana can baya wajen ingiricin doki. Na sa ta kwasar kayan da suka fi ƙarfinta. Ta gama in ci gaba da azabtar da ita. Askar da ke ɓoye cikin jakarta Dija ma ta ciro tana jujjuyawa. Hajiya, kin ga wannan askar? Hajiya na fuskantar Dija ma ta amsa mata da kai, "Eh, ina sauraron ki." To da ita zan yi mata azaba, sannan zan aske kanta tsaf. Da ita kuma in zane mata fuskarta da ita tamkar bayan ƙwarya. Dariyar mugunta Hajiya babba ta yi wanda rabanta da ta yi har ta mance. Lallai ‘yata kin san kan mugunta. Sannan na yi miki alƙawarin bayan kin yi mata wannan azabar, ni kuma yau zan tura ta ɗakin tsohuwar ajiya, a can za ta kwana. Zan haɗa baki da ɗaya daga cikin dogaran gidan nan. Ya shiga ya far mata cikin dare, ya yi mata fyaɗe, ya tabbatar ya yi mata kaca-kaca yadda ba za ta mori ba. Sai wannan lokacin Hajiya Rahina ta yi murmushi, ta samu sassauci akan takaicin da take ciki tun daren jiya. A gefen da ta ajiye askar sannan ta ce wa Sajiya tana so sai ta yi breakfast za ta aiwatar da nufinta. Bilkisu ce yake faman kaiwa da komowa a bayan kicin cikin tsananin tashin hankali, domin ta so a ce ta ji tattaunawar Sajiya har ƙarshe, domin da alamun sharri ke tafe da wannan mutanen ba alheri ba. Dafa bayanta ta ji an yi da sauri ta jiyo suka yi ido huɗu da wata kuyanga, wadda daga gani ba 'yar gidan ba ce. Murmushi ta sakar wa Bilkisu ta miƙa mata hannu alamar su gaisa. Murmushin yaƙe Bilkisu ta yi wa wannan kuyanga. Suna na Rahani, ni kuyanga ce a gidan Galadima, ma'ana kuyangar sarauniyar Dijama. Tun ɗazun nake kallon ki a nan wajen, shine na ga yanayin ki kin burge ni. Nake so mu yi abota, tunda na ga ke ma baiwar Hajiya babba ce, uwar gidan sarki. Kin ga abotar mu za ta zo ɗaya tunda iyayen gidanmu ɗaya. Murmushi Bilkisu ta yi haɗe da jin daɗi, domin ko ba komai za ta samu wani labari akan a bakin Rahani. Ni suna na Bilkisu, ba kuwa ce ni ba a daɗe da kare nan ba. Gudun hijira muka yi daga ƙauyen Takanda. Ayya Allah sarki. Shiru kawai suka yi kowanne fuskarsa ɗauke da murmushi. Kafin Bilkisu ta cije leɓenta, ta ɗan kalle ta gefe daga ita ta ga ita take kallo, sai ta washe baki. Ni ko ‘yar uwa kin ganni nan. Ina da son jin labari tun da kuka shigo na ga alamar kamar iyayen gijinki suna cikin damuwa. Ke dai bari ‘yar uwa. Wai gawa Rahana ta yi gefe da gefe sannan ta juyo ta ci gaba da magana. Wallahi uwar gijiya ta ce ke cikin damuwa. Jiya ɗan sarki ya zo wajen ta shine yake shaida mata. Da bayan ya aure ta wai akwai wata kuyanga da zai aura. Kin san me, ita fa kuyangar ita ta kashe ɗan uwansa. Amma da yake batul ne wai auren ta zai yi. Da sauri Bilkisu ta dafe ƙirji ta yi ƙasa da murya. Turƙa shi, amma lallai an yi mara tunani. Allah sarki Dija ma ta bani tausayi. Ni ce ita wallahi sai na ɗau fansa akan shegiyar kuyanga. Wai gawa Rahana ta ƙara yi ta zo dab da kunnen Bilkisu cike da tsegumi ta ce, Ai ɗaukar fansar muka zo. Domin da safen nan sarauniya ta sa na je gidan sarkin aska na asko na samo mata aska wadda za ta yi wa shegiyar aski, sannan ta ɓata wa shegiyar fuska. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarci Bilkisu. Take ta ji tana jin fitsari, jikinta ya ɗauki rawa. Dama abin da take so ta ji kenan, tabɗija. Gaskiya ba ƙaramin fansa za ta ɗauka ba. Don idan ta yi mata hakan ta gama da ita. Sosai ma, ai ni na ƙosa a kira shegiya a fara yi mata aiki. Ki ce za mu sha kallo, za mu kashe kwarkwatar ido. Dariya Rahana ta yi ta ce ke dai bari. Ai na ƙosa, bari ma in je in ji ko suna nema na suna buƙatar wani abu. Tana gama faɗin haka ta ɗaga Bilkisu hannu da sauri ta wuce. Daskarewa Bilkisu ta yi a tsaye a wajen tana tunanin mafita. Hajiya, ya kamata mu aiwatar da komai kafin mu bar gidan nan. Yanzu zan sa Dija ma a gaba mu je fada in sanarwa da mai martaba abin da Yarima yi. Ta haɗa har da kuka, ke kuma yanzu ki sa a kira miki ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan nan. Ku yi maganar kafin mu dawo ya san da maganar. Tun da wuri dan ya shaida. Jinjina kai Hajiya Babba ta yi murmushi ta ƙwala wa Sa'ada kira. Bayan Yarima ya yi breakfast daga ɓangaren sa, fada ya nufa wajen mai martaba don ya tunasar da shi akan maganar Fatima. Bayan sun taɓa hira sosai sannan Yarima ya shigo da buƙatarsa. Yau ma mai martaba Fafiri yadda da maganar kamar jiya. Haka Yarima bai gushe ba yana roƙonsa yana tunasar da shi game da maraya da ɗimbin ladan da zai samu da rahmar da Allah zai yi masa sanadiyyar haka. Shiru ya yi mai martaba yana tunani akan wannan lamari. Sannan ya yi ‘yar gyaran murya ya ce, "Duk na fahimce ka Kabiru kuma na gamsu. Ko da zan yadda da maganar aurenka da Fatima sai akan sharaɗi ɗaya." Da sauri Yarima ya ɗago kai cike da tsananin farin ciki ya ce, "Ko menene sharaɗin zan yi sa matuƙar za ka amince min mahaifina." Murmushi mai martaba ya ganin yadda Yarima ya ruɗe. Sharaɗin shine ba za ka auri Fatima yanzu ba sai ka auri Dija ma har sai ta haihu. Dam ƙirjin Yarima ya shiga lugudi. Shi da ya yanke shawarar ko auren Dija ma ba zai taɓa haɗa shimfiɗa da ita ba. Yanzu mai martaba ya sa masa sharaɗi a kai kuma matuƙar yana son Fatima dole ya aikata haka. Gumi ne ya shiga karyowa a fuskar sa ya gyara zaman sa ya ƙara durƙusa ya ce, "Na amince ranka ya daɗe." Murmushi irin na manyan sarki ya yi ya ɗan gyaɗa kansa. Shikenan, na amince maka da aurenta. Allah ya sa ta zama alheri a gare ka da rayuwar mu baki ɗaya. Allah ya baka ikon riƙe ta. Ya sa ta zame mana hanyar shiga aljanna. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe sa bakin sa baya rufuwa ya ce, "Amin ranka ya daɗe, amma don Allah ina neman alfarma daga gare ka. Faɗi buƙatar ka kan tsaye." Allah ya taimake ka. Ina so ka faɗa wa kowa hukuncin da ka yanke da kanka a zama na gaba. Idan na fahimce ka iyayenka mata kake tsoro. Kar ka ji komai, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Allah ya ƙara maka hikima da ƙaunar na ƙasa da kai. Domin babu tantama kai ne ka biyo halina. Murmushi Yarima yayi, na gode mahaifina. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Zan shiga cikin gida. Daga masu kai kawai mai martaba ya yi miƙe ya fice. A hanyarsa ta koma ya haɗu da Gwaggwarahi za su shiga fada. Da sauri ya tsugunna a gabanta ya gaishe ta, amma ko kallonsa ba ta yi ba sai harara ta watsa masa. Dija ma na biye da ita. Murmushi ya yi ya waiga ya kalle su, na yi nasara. Shi ne abin da ya furta a fili. Zuciyarsa fara tas fuskarsa ɗauke da walwala. Yana tafe yana murmushi wanda shi kaɗai ya san dalilin yin haka. Burinsa bai wuce ga Bintu sanyin idaniyarsa ba. Fatima, duk yadda za a yi ki gudu ki ɓoye, don ba zan iya ganin muguntar da ake shirin yi miki ba domin kin ji. Nan Bilkisu ta kwashe abin da ta ji a wajen Rahani ta faɗa wa Fatima tas bata rage mata komai ba. Ai dafe kai Fatima ta yi ta faɗi jagwab ta zauna da duwawunta. Tashin hankali wanda ba a sa mishi rana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Fatima. Wannan wani irin bala'i ne nake fuskanta cikin rayuwata daga wannan sai wannan. Duk wahalar nan da nake ciki bata ishe su ba sai an haɗa da na kasa ni. Ta fashe da kuka mai ban tausayi. Ita ma Bilkisun bata san lokacin da ta saka kuka ba. Suka yi ta yi har suka gaji. Bilkisu ta tsagaita da kukanta ta ce, "Me zai hana ki shiga ɗakin tsohuwar ajiya cikin kaya ki ɓoye? A yi ta neman ki a rasa a cikin gidan. Ke idan kwana ya kama ki ma ki kwana a can kawai. Ni na san me zan faɗa Yarima, amma ba zan faɗa masa abin da za a yi miki kika gudun ba. Zan ce mishi aiki aka saka ki." Da sauri Fatima ta miƙe tsaye fuskar ta sharkaf da hawaye ta rungume Bilkisu. Na gode ‘yar uwata. Hakika zuwanki gidan nan alheri ne a gare ni. Da babu ke da ban san yadda zan kasance ba. Bubbuga mata baya Bilkisu ta yi. Ai ba surutu za mu tsaya ba, ki tafi kawai mu yi musayar kaya. In baki nawa in saka naki.
In yi ta aiki a nan, tunda na san Hajiya ba za ta neme ni ba. Tunda tana da baki kuma akwai su Sa'ade. Haka za a yi. Da sauri Bilkisu ta yi ga Fatima na binta a baya. Suka nafi ɗakin tsohuwar ajiya don su yi musayar kaya. Har sun shiga Bilkisu ta yi sauri ta ce, ke na tuna, idan muka yi musaya za a zo neman ki, tunda an san inda ke aiki asirin mu zai tono. Kar mu canja, ki zaman ki kawai a nan ɗin. Shiru Fatima ta yi tana kallon Bilkisu. Tana mamakin yadda take da masifar hikima da wayo. Ko da yake ko dama can Bilkisu akwai wayo ga basira. Tana gani Bilkisu ta fice da sauri Fatima ta bi ta da kallo, hawaye na gangarowa a idanuwanta. Isiyaku, na tabbatar maka da in har ka aikata abin da na saka ka, to zan baka babbar kyauta mai tsoka. Kai yadda na ce kada a samu matsala, domin yau duk rantsi can za ta kwana, ka yi tafiyarka, ka yi aikinka, daddare za ka je ka gudanar da abin da na saka ka. Don so nake yarinyar nan yadda ta kashe min gudan jini, in na kasa rayuwarta. Sai ta yi da na sanin zuwanta duniya. Insha Allahu ranki ya daɗe za a aikata yadda kika ce. Idan kashe ta kika ce a yi ma za a yi. Aikin fi ƙarfin haka. Yadda kai Hajiya babba ta yi, za ka iya tafiya bakin aikinka, sai dare za ka gudanar da abin da na saka ka. Ɗakin tsohuwar ajiya kika ce ko ranki ya daɗe? Eh. Ya ƙara durƙusa har ƙasa, an gama ranki ya daɗe. Ya miƙe ta fice yana murmushi. A bakin ƙofar fita yake cibis da Bilkisu za ta shigo, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya gifta ta ya wuce ta bi shi da kallo har ya ƙule. Haka kawai jikinta bai bata ba, take ta ji jikinta ya yi sanyi. Da ƙyar ta daga ƙafa ta yi sallama ta shiga falon. Ɓangaren sarki kuwa tun da Hajiya Rahina da Dija ma suka gurfana a gabansa. Hajiya Rahina ke koro masa bayanin abin da ya faru daren jiya na ƙarya da gaskiya, wanda aka yi da wanda ba a yi ba. Har cewa mai martaba ta yi, Yarima ya ce da gangan ya kawo ta gidan dama don ya aure ta. Shi dai mai martaba shiru yana sauraron ta, har ta dasa aya a zancenta. Gauran numfashi ya sauke haɗe da ɗan murmushi sannan ya ce, ai Rahina bai kamace ki kawo ƙarar ɗanki ba, bayan kina da ‘yancin da za ki hukunta shi da kanki ba tare da kin faɗa min ba. Ni yanzu ba ni da abin cewa da ya wuce ki yi haƙuri da su duka, don yara ne ƙanana. Wani abin yaro yakan faɗe sa ne ba tare da tunanin me zai je ya dawo ba. To ke babba ce matsayin uwa kuma suruka, saboda haka ki yi haƙuri ki bar ni da shi Kabiru. Yara zama ta yi, ranka ya daɗe. Yanzu maganar da Kabiru yake yi duk ya gama zagaye gari. Wai zai auri wannan tsintacciyar yarinyar mara iyaye wadda ba a san asalinta ba. Ba a sani ba ta hanyar aure aka haife ta ko ba ta hanyar aure ba. Murmushi mai martaba ya yi irin na manya sannan ya ɗan gyaran murya. Jin kaɗan ya ce, yanzu dai a jira hukuncin da zan yanke zuwa gobe. Ɗan shiru Hajiya Rahina ta yi na ɗan lokaci sannan ta ƙara durƙusawa. Allah ya taimake ka ya ƙara maka lafiya. Ka duba yiwuwar wannan lamari ga ɗan sarki jikan sarki. Ɗaga mata kai kawai mai martaba ya yi ba tare da ya ce komai ba. Jiki a sanye ta yi wa mai martaba sallama suka baro fada jiki babu ƙwari. A hanyar sa koma cikin gida suna tafi jama'a na ta bambami tamkar za ta ari baki. Wallahi tallahi sai yarinyar nan ta yi da na sanin shigowa rayuwarmu. Sai na yi mata abin da ba za ta taɓa mantawa da ni ba. Ki daina ɓata bakinki domin na tanadi sabon makami wanda za mu yi yaƙi da shi. Azabtarwar mai sauƙi ne, Allah dai ya ba ta ikon yanke shi da ke. Kwafa Dija ma ta gyaɗa kai lokacin sun shigo sashen Hajiya Babba. Tsayuwa Dija ma ta yi ta riƙe ƙugu sai hura hanci take tana huci. A fusace ta juyo inda Bilkisu da Rahana ke tsugunne. Ta watsa Rahana mugun kallo sannan ta ce, ki je ki kira min Fatima. A kiɗime jiki na rawa. Rahana ta miƙe ta yi hanyar ficewa har ta kai ƙofa ta tsinkaye muryar Dija ma na faɗi. Ki tabbatar da kin kawo ta nan kun zo tare. To ranki ya daɗe, Allah ya huci zuciyar sarauniya. Ta juya ta fice. Zaro ido kawai Bilkisu take yi a zaune tamkar za ta saki fitsari. Don ta tsorata da ganin yanayin waɗannan azzaluman. Addu'a kawai take yi a zuciyarta na Allah ya sa kar a ga Fatima. Mama na ki fahimce ni, wallahi auren Fatima a gare ni tamkar jihadi ne a gare ni da ku baki ɗaya. Ke mahaifiyata ce, bana so ki yi mugun furuci akan wannan lamarin domin ke uwa ce a gare ni, yadda ki ita ce buƙatata. Ki min addu'a Allah Ubangiji ya sa sanadiyar hakan Allah ya yi mana rahama da ni da ku baki ɗaya. Tun da ya fara magana ta yi shiru tana fuskantar sa. Har ga Allah duk maganganun da ya faɗa a fadar sarki gaskiya ce. Amma yiwuwar hakan fa, shin me hakan ke nufi? Idan wasu sun fahimci wannan lamari waɗansu ba za su fahimta ba. A jiya zuciya mama ƙarama ta sauke haɗe da jan gauran numfashi. Kabiru na fahimce ka. Na fahimci duk abin da kake nufi. Yanzu idan har ni na amince ka aure ta mahaifinka.
Murmushi yayi kaɗan, mama na san shi ma mai martaba zai fahimce ni insha Allahu. Zan koma masa da magana tun da gobe ya ce za a sake sabon zama bayan sallar la'asar. Jinjina kai ce Allah ya zaba abin da ya fi zama alheri a gare mu baki ɗaya. Wani daɗi ne ke ratsa sassan jikin Yarima. Addu'a ta kobin mumini. Kullum ya yi sallah sai ya yi roƙi Allah akan wannan lamarin. Idan mahaifiyarsa da mahaifinsa sun amince, duk yaƙin da zai biyo baya mai sauƙi ne, domin ya san cewa alheri yake shirin yi ba sharri ba. Lumshe idanuwansa ya yi sannan ya ƙara durƙusa gaban mahaifiyarsa ya ce, Na gode uwa ta gari, addu'arki ita ce kariya a gare ni. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Yunkurawa zai miƙe, mama ƙarama ta dakatar da shi. Na ji mai martaba na cewa Sajiya Zainab suna nan dawowa gab da bikinka. Jikin mai gidan nata ya fara samun sauƙi. Umara za su yi su dawo da su za a yi biki. Daɗi ne ya cika Yarima da jin ƙanwar mahaifinsa wadda ke matuƙar ƙaunarsa da ta dawo Najeriya. Ga ta da son mutane da ƙaunar talakawa. Ya tabbatar Hajiya Zainab ba za ta ba da goyon baya akan wulaƙanta Fatima, sannan Fatima za ta samu sassauci. Allah ya dawo da ita lafiya. Amin. Ranki ya daɗe, na zagaye gidan nan kaf ciki da kewaye ban ga Fatima ba. Domin har taimakon Sa'adu na nema akan ta taya ni neman ta, ban ganta ba, babu ita babu labarinta. Har inda take aiki muka je ba mu ganta ba. Wani kallon wulaƙanci da tuhuma take watsa Rahane, wadda ke tsaye jikinta na faman rawa tamkar mazari. Rahane, kina wasa da rayuwarki, kina wasa da aikinki. Idan har biki nemo min Fatima ba, to hukuncin da zan yanke mata ke zan yanke wa shi. Domin babu yadda za a yi ki ce kin karaɗe gidan nan kaf biki ganta ba. Wannan maganar ruwan kwando ce. Zubewa Rahane ta yi a ƙasa haɗi da fashewa da matsanancin kuka tana faɗin. Kimar rai ranki ya daɗe. Wallahi tallahi ban san inda Fatima take ba. Na rantse da Allah babu inda ban duba ba a gidan nan ban ganta ba. Har cikin tsohuwar rijiyar tarihi na sa aka raka ni muka je muka duba babu ita. Wata uwar tsawa Dija ma ta daka Rahane, haɗi da nuna mata ƙofa. Bace min daga gani munafuka. Idan ma haɗa baki kuka yi kika faɗa mata sai na shayar da ke azaba. Jiki na rawa Rahane ta fice tana share hawaye. Ƙirjinta na dukan uku uku. Kaiwa da komowa Dija ma ke yi hannunta riƙe da aska tana jujjuyawa. Girgiza ƙafa kawai Hajiya Babba ke yi. Da ƙyar ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya ta baƙin ciki. Ki kwantar da hankalin ki ɗiyata. Ƙila ta gudu ne azaba ta sa ta bar gida. Idan kuwa haka ne murna ya kamata ki yi ba baƙin ciki ba. Bana ji a jikina wannan baƙar dakar za ta bar gidan nan. Sai dai idan gudu ta yi ta ɓoye a wani waje saboda azaba duk inda ta ɓoye ma za ta fito. Murmushin ke ta Hajiya Babba ta yi ta nisa ta ce, duk inda ta shiga tunda na haɗa ta da Isiyaku magana ta ƙare. Na san cikin duhun dare zai shiga neman ta kuma zai aiwatar da abin da na sa shi. Sai yanzu Gwaggo ta saka baki cikin magana. Bayan ya aiwatar da wannan ƙudurin ni kuma akwai wani ƙuduri nawa na zuciyata wanda sai hakan ya faru zan sanar da ku. Shigowa Bilkisu ta yi hannunta ɗauke da flask na abinci da aka gama. Allah Allah take yi ta shigo ta ji tattaunawarsu, amma lokacin da ta shigo ta tarar da su shiru tamkar ruwa ya ci su. Inna lillahi, ina Fatima ta shige ni? Me yarinyar nan take nufi? Ba dai ta gudu ba, shi kaɗai yake tafe yana sumbatu yana zancen zuci. Duk yau bai ganta ba, ya rasa inda zai tsoma ransa ya ji daɗi. Zuciyarsa ƙara a zalzalarsa take yi da tsananin ƙaunarta mai zafi. Da ya zauna sai ya miƙe ya fito tamkar wani sabon mahaukaci. Haka yake ta kaiwa da komowa har magariba ta rufe bai ganta. Haka ya haƙura ya shige ɗakin sa ya rufe kansa ya shiga rera kuka mai ban tausayi. Shikenan Fatima, kin tafi kin bar ni da ciwon sanki cikin zuciyata, wanda na san shine zai hallaka ni. Ina tsananin ƙaunarki. Me yasa zaki yi min haka? Rafe kansa ya a bakin gado idanuwansa na fidda hawaye masu zafi. Ciwon kai ne mai tsananin gaske ya rufe sa, wanda ko masallaci sallar magariba kasa zuwa yi. Duhu ya rufa sosai, Bilkisu ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ta rasa inda za ta sa rayuwarta. Haka ta miƙe ta fito daga wajen kwanciyarsu, ta nufi ɗakin da Fatima ke ciki. Wanda ya ƙauraye da tsananin duhu, sai ɗan haske kaɗan ta saman ƙaramin windo ɗin da ke ciki, shi ma hasken farin wata ne. Motsi Fatima ta ji wanda ya firgita ta, sai da ta saki fitsari a inda take zaune, har tan cikinta ta kaɗa haɗe da yin suman gaske. Cikin murya mai kama da raɗa, ƙasa-ƙasa Bilkisu ta soma magana. Fatima, ni ce Bilki, kina ina? Na kasa sukuni, na kasa kwanciya. In bar ki cikin wannan halin yasa na fito na zo da in taya ki zama da asuba sai in koma. Wasu hawayen farin ciki suka shiga gudu a idanuwan Fatima. Ta sa hannu ta share haɗe da sauƙi ajiyar zuciya. Tana bayan wani buhun kaya a ɓoye ta fito a hankali take Lalube har ta hango inuwar Bilkisu inda take tsaye tana faman waige-waige. Ƙafarta ta dafa, Bilkisu ta jiyo, suka rungume juna suna kuka mai ban tausayi. To masu saurare, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.